Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Za ki ce shi ya kashe lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Baya babu zani kuyota, domin haka sai ki kula. Soyayyarki cikin ruhina ba ta gogewa. A sannu sannu ki bani hannu, naki na kama masoyiya. Haɗuwar mai da ke na yi kallo, lallai sosai mun dace. Da za ki ban soyayya, da na fi kowa murna.
Baba, Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu. Sallah ta zo, malam ya zo gurin da ba ƙasa na ake gaddamar kokawa. Wannan biki na Habibu da Zaliha. Kowa ya san tarihin wannan soyayya ta yan manyan gida ce. Na ga fararen abokan ango suna ƙarasowa. Ai ni ganin irin kuɗi a sa ni farin ciki. Mu nan mun yi tsalle, mun yi tsayuwar gwaman jaki, sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi. Eh, wannan aure da za a ɗaura yana da ɗimbin tarihi. Kan ƙara ke tarihin nan, ni kai na ban je ciki saboda na koko. Kar a zo a yi min wata ai wata addu'ar bana kusa. Ban jiyo ba. To fa a daure a gaggaisa a karɓa addu'a ta wannan aure mai albarka. A daure a yawa. Allahu akbar. Eh, haka Allah yake ikonsa. Sai Allah ya haɗa ka da mutumin arziki. Wannan aure na Habib da Zaliha ai aure ne na tarihi. Kuma insha Allah za mu ba da mamaki. To ba a ɗan bani guri in shiga daga ciki domin mu namu zancen iya keta kowanne saboda wadatar baki. To ba. Salati goma goma ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fatiha da alam na shara. Allah ya albarkaci wannan ɗaurin aure na Habib da Zaliha. Ai mu haka muke so. Allah ya sa a shafa da wuri in samu masu kula da ni. Allah sarki. Laqad ja'akum da la'ilafi.
Dawaki.
To fa Al-Fatiha. Mun kwashi ta farko. Allahu akbar. Imamu gatan gawa. Za mu ɗebi Fatiha ta biyu. Salati goma goma ga Annabi. Ba ma gajiya da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ila fi ƙafa uku.
Amin.
Kalamta alam na shara kafa hurhudu. Alfatiha ta bi kenan. Allah sarki. Tofa a hanzarta, a hanzarta, salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ukunce, ta ukunce, a karɓa da wuta Allah. Ta ukunce.
Bayar Allah, lafiya?
Ita ma a haɗa da ita, a kasa tare da ita.
Jaririyar?
Ƙwarai kuwa, ka tambayi ɗan uwanka.
Yaya? Lafiya? Wace ce wannan?
Ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba.
Kai Habibu, menene yake faruwa a wurin nan ne? Wace ce wannan matar hadda ta zo ta mana rashin mutunci a nan wajen?
Ni fa wallahi ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake munafiki. Ka san ni sarai, ka fi mutanen nan da suke wajen nan sani na. Wannan yarinyar take hannun wannan, ƴarsa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Amma dai kin cika mara imani, jariri zaki aje a farantin goro.
Kai ne baka san mara imani ba. Ga cikakken mara imani a zaune da ya mun cikin ya tafi ya banni da jego.
Tunda an ɗaura auren nan kawai ina ganin
Habibu, Habibu, ya kamata a tsaya a warware maganar nan ba sai an je gida ba.
Ni ba wallahi ba wannan maganar ban san ta ba. Magauta ne kawai suka turo ta ta ɓata mun aure.
To,
mu je gida mu.
Haka ne. Gaskiya abin da ya kamata a yi, mu je gida mu warware wannan magana. Ba ta nan bane.
Ya fi daidai.
Eh, ba ta nan bane, mu je gida.
Wallahi lazi babu wanda zai je ko ina. Ai babu wanda zai je ko ina. Saboda haka yadda kuka ɗaura auren nan a nan wurin, wallahi haka za a warware shi a nan wurin ya.
Kai Malam hankalinka za a warware sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da hankalinka da komai.
babu wanda Alƙur'an ba zan ba fasiki ta ba.
La hawla wala quwwata
illa billah. Wallahi da gani maganganun da yarinyar nan ta faɗa gaba ɗaya gaskiya ne. Yawa, saboda haka ba mai barin nan wurin. Yadda kuka zo aka ɗaura wannan auren a nan, haka kuma za ku warware wannan auren a kunce shi a nan yanzu nan, amma ba inda wani za shi.
Gaskiya ba zan iya sakin ta ba saboda ina son ta. In na sake ta gaskiya za mu shiga wani.
Abin da na faɗa ne, a yi haƙuri mu je gida mu zauna mu sulhunta.
In duk jikina kunnuwa ne, wallahi ba zan yarda da kai ba.
Haba malam.
Ai ba zan yarda da kai ba saboda ganin idonka ƙarya kake yi. Ita ce ta faɗi gaskiya. Wannan yaren ita ce ta faɗi gaskiya.
Malam Audu, in rai ya ɓaci hankali yake daidaita shi Malam Audu. Saboda haka ka bi hankali domin a sasanta wannan matsala.
Gaskiya ne malima.
Ka gane ko ina jin ka.
Malam Liman.
Na'am.
Wannan yarinyar ƴata ce. Saboda haka idan wani daga cikin ku zai bashi ƴarsa, to ya je ya bashi ƴarsa ya aura. Amma ni sai ya rubuta wannan yarinyar takarda ya sake ta a nan wurin a yau.
To shikenan naji. Sakan min riga.
In sakan maka riga? In sakan muku riga ku gudu?
Me na gudu?
Ba ina za su.
Me na gudu?
Ai kawai ku sa shi ya sakan min yarinya Shikenan sai in sake ku. Ku tafiyar.
To sakan mana shikenan.
Sake to saki Malam Audu ba za su gudu ba. Ba inda za su.
Wannan magana ba ta
A'a, to tunda ba za ku iya sa shi ya sake ta ba, to shikenan ya sake ta a ofishin 'yan sanda. Ya sake ta a ofishin 'yan sanda.
Baba Malam Audu, me ka haka? Me haka?
Hello? A DPO. Yawa, Malam Audu ne ke.
Zaliha an zama amare.
Ba na son haka Shamsiya. Ki bar ni na ji da abin da yake damuna.
To, dama akwai wani abu da yake damunki a ranar nan bayan wannan abu?
Ban sani ba to. Sarkin 'yan tambaya.
Ni dai na ce an zama amare.
Ke, kin san na kike ko? Kin san a police station kike. Ki gaya mun gaskiya. Idan ba so kike yi in sa a jefa ki a sel a kulle ki ba. Kuma ki sani idan na yi bincike na gano gaskiya al'amari sai na miki horo mai tsanani. Ki gaya mun gaskiya.
Wallahi yallaɓai gaskiya nake faɗa maka. Wannan jaririyar ni ce mahaifiyarta, shi kuma da kake gani shine ubanta. Wallahi shine ubanta.
Ƙarya take yi, ta yaya na zama ubanta?
Kai, kar ka sake magana a nan wajen idan ba ni na baka umarnin kai magana ba. Ka san annabi ki. Ka ji ko?
To ranka da shi kenan, shi kenan.
Ke, na gaya miki gaya min gaskiya. Ki gaya min gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa, idan ba haka ba zan ɗau hukunci mai tsauri a kanki a wannan wajen. Kin ji ko?
Eh, na yadda.
Kin yadda? Shikenan. Kai, na dawo kanka. Menene gaskiyar al'amari?
Ba ya ta bace. Ai yallaɓai ba kusan wani abu ba. Kaga wannan da kake gani? Annamimiya ce wannan, munafuka ce da kake ganin ta.
Ka ce baka santa ba. Ta yaya aka yi ka gano wannan ita annamimiya ce? Tunda ka ce baka santa ba.
Ƙarya take yi.
Ah, it's okay. Ni na san abin da zan yi. Zan kira likita, zai shigo hannun wajen, zai muku test na DNA. Ka sani idan aka gano wannan jaririn naka ne, wallahi tallahi sai ne muka ɗaurin huhun goro a wannan wajen. Na gaya maka, ka amince?
Shi dai na amince.
Shikenan. Bari in kira dokta ɗin ya zo. Ya fi komai sauƙi ai.
Ranka daɗe. Dakata.
Hawa. Okay.
Na yarda ‘yata ce, aje a haka. ‘Yata ce.
Good. Ya faɗi gaskiya.
Yaya? Daman ‘yarka ce? Ta yaya aka yi ta zama ‘yarka?
A yanzu dama Habibu ya taɓa yin aure ne?
Ko kaɗan bai taɓa yin aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma ka ba mu kunya Habibu.
Ta yaya aka yi wannan ta zama ‘yarka?
Baba ai.
Kai, dakata. Ba na buƙatar jin wani bayani a bakinka domin kai maƙaryaci ne, cikakken maƙaryaci. Ke, na dawo gare ki. Gaya mun gaskiyar al'amari, menene labarin?
A'a, sai dai in ba da labarin nan tare. Wannan azaba ƙarya gare ta wannan da kake gani.
Kai, ina jin ku. Ku sanar da mu al'amarin, menene gaskiyar al'amarin abin da ya faru. Shi ke so mu sani.
Ta inda labarinmu ya fara.
Kai, me kake gaya mata ne ƙasa ƙasa? Kai magana, kai magana mu ji.
Cewa ya wai kar na tona masa asiri.
Ke, faɗi duk abin da kika sani, ki tona duk wani sirri da kika sani, kar ki ɓoye. Tona mishi asiri, mutumin banza, mutumin wuri.
Tam, ina tare da mijina Alhaji Sanda. Mijina Alhaji Sanda attajiri ne kuma yana sona sosai matuƙa. Mun yi aure da shi tsawon shekara 9, ba mu taɓa samun aihuwa tsakanin ni da shi ba. Dangin shi da iyayensa sun sa ni a gaba sun tsangwame ni.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. San da zuwa jiya. Ina wuni?
Ina mai gidanki?
Ina Na?
Ina mai gidanki?
Ya fita.
Ya fita.
Eh, ki zauna bari in kawo miki ruwa.
Ya ki dawo dawo. Ba ruwa na zo sha ba. Zanna. Ya hita ko? Saboda na gaya mashi cewa zan zo a gaban shi maki ta tas. Shi ne dalilin da ya sa ya yi ta gidan saboda shi yana tsoron ki.
Me kuma ya faru Hajiya?
Ai na so in same shi ne saboda in maki kashi da a gaban shi. Shin wai ke kika hana shi auren? Bayan ke kin san ba ki haihuwa tunda ke kin san juya ce ke?
Hajiya, haihuwa ai na Allah ne. Allah ke badawa ba mutum ba. Da mutum ne yake badawa, na san da yanzu na haifi 'ya'ya biyar. Kuma da ni da sanda mun yi alkawari tun kafin mu yi aure, ba zai taɓa mun kishiya.
Sannu sarauniya a gidan sarakuna, ke ga gwal. To baki isa ba, wallahi nan da sati 2 sai ya ƙara aure saboda ya fifita ki a kaina, in ba haka ba kuma in tsine mashi. Watakan ko kunya ma baki ji ba, ta ki dibe ni, ke ki gaya min cewa kun yi alƙawari ke da shi, wai ba zai maki kishiya ba. Yaran zamani.
Hajiya ki haƙuri. Kada ki ce na miki rashin kunya. Ba rashin kunya ba ne. Ba inda ban yi da ni da shi mu je asibiti domin a gwada lafiyarmu ba. Amma ya ƙi, ya ce wa ya bar wa Allah dukkan lamuransa.
Wannan ke da shi kika ce, ai wannan tsakaninku. Ni dai abin da nake son in gaya maki, na riga na yi alƙawari na sama mai mata, kuma nan da sati 2 in Allah ya yarda za a ɗaura mashi aure. In mutuwa zaki sai dai ki mutu.
Salamu alaikum. Karima. Karima. Inna lillahi wa inna ilaihi. Karima. Haba Karima. Za ki ta kuka ke kaɗai a ɗaki. Lafiya dai ko?
Ka shirya. Ka shirya yanzu yanzu nan mu tafi asibiti da ni da kai Alhaji.
Asibiti. Wani ne ya mutu? Mutuwa aka yi?
Ba mutuwa aka yi ba. Kawai so nake mu je a tantance tsakanin ni da kai waye baya haihuwa.
Karima, dan Allah ki wannan wace irin magana kike? Hajiya ta zo gidan nan. Lalle Hajiya ta zo gidan nan. Kin ga don Allah ki haƙuri Karima, ki daina kuka.
Ba zan yi ba. Ba zan yi haƙuri ba Alhaji, na gaji. Kullum ni ake ciwo zarafi, ake ciwo fuska. Baka san abin da nake ji ba ne? Baka san abin da nake ji.
Da Allah ki mun shiru. Na ga miki ni lafiya ta kalau. Lafiya ta kalau. Lafiya ta kalau ni lafiya ta kalau. Ke din ma ina kyauta zaton lafiya ki kalau. Dan me zaki dinga min ihu? Ki haƙuri, ki haƙuri. Ba Allah ne ke ba da haihuwa ba? Kukan ki zai ba da haihuwa ne? Eh? Me haka ne?
Anya kuwa. Anya Alhaji. Kada mu da rashin haihuwar mu ko. Kada mu.
Karima, na damu matuƙa gaya, amma na san da cewa komai nufin Allah ne. Damuwata ba ita ce za ta samu samu ɗa ba. Komai yi ne na Allah, kuma Allah shi zai ƙaddara mu samu ɗan. Ke ma ina baki shawara,
Da ki haƙuri ki bar wa Allah komai.
Abin da na gani ya yi matuƙar tayar min da hankali na. Ashe Alhaji ya kusan mutuwa. Yana ɗauke da ciwon blood cancer. Bayan haka ya san baya aihuwa. Ashe rashin aihuwan daga gare shi yake ba daga wajena ba. Assalamu alaikum. Ayyo Allah. Okay. Wannan mutumin. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji, haba. Yanzu yaushe yaushe na tattara wankin nan na bayar. Ashe to shikenan, zaka zo wannan in ma da kanka zaka haɗa ka kai. Ni dai na gaji wallahi. Zaka zo da kanka zaka kira mai wankin ya zo ya wanki. Ai kenan kawai koyaushe in ka tuɓe kaya duk inda ka tuɓe shi sai ka zuba shi. Gansa sai dai kaga an samu goro ko sari. Kai kuma tuɓe rigar canji. To bana dai kam Alhaji ya kwashe kayan shi tas. Alhamdulillah na wannan in me zo ya bari kuma a cikin nan. Alhaji ya san da haka, amma ya zuba ido 'yan uwansa da danginsa suna ta ci mun fuska, suna ta ci mun zarafi. Abun bai dame shi ba. Ni kuma ganin hakan sai raina ya ɓaci, zuciyata ta fusata. Shi yasa na ci amanan aurensa. Sanadiyar haka ne na haɗu da Habib a wani waje.
Zo! Kai ka isa wallahi a garin nan duk inda ka shiga wallahi sai ka fito. Ka isa ka ci min kuɗi in barka. Ban kuɗi na.
Saka maki. Akwai mutanen da zan je in same su ne. Ka bani, bai kamata mu tara mutane a gurin kan mutunci na yanzu.
Mutunci? Kai kana da wani mutunci ne? Billahi lazi baka da mutunci. Kuma wallahi sai ka kai kuɗi ma irin ka.
Ni za ka laka ce kuɗi.
An gaya ma kuɗi yau. Wallahi na gaya ma da kuwa zan yi.
Dan kana biya bashin kuɗi shi ne suka ce mun kuɗi.
Kwarai kuwa yau kwana nawa ina bin ka kana driving dina wallahi sai ka bayar.
Na gaya ma zan baka amma ba yanzu ba saboda ni ma ina da uzuri.
To wallahi tallahi in baka bayar ba ka motsa ran.
Ko?
Eh. Lalle kana tabbata ba da kuwa zan yi wallahi. Ko sai na nuna ma ko ni waye anan. Kai. Eh?
Nawa ne kuɗin naka?
₦10,000 ne kuɗi na.
Zo ka karba. Zo mana. Kai yanzu akan 10,000 ka tsaya kana ciwa ɗan adam mutunci?
Hajiya, wannan rayuwa raina mun hankali yake.
Hajiya na gode. Eh wallahi wasu ne suke jira na zan.
Gode Hajiya.
Ka daina kira na Hajiya. Ka kira ni Karima.
To na gode Hajiya Karima.
Kai, amma wallahi ka iya faɗin sunan nan. Ko za ka sake faɗa na ji?
Kar ki damu. Tunda dai ana tunanin Allah yadda.
Eh, ka gani?
Zan kira ki. Kuma za ki ji.
To shikenan. Ga katina sai ka kira ni ko?
Ba damuwa. Na gode sosai.
Ni ne da godiya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Na'am. To.
Ya shiga.
Malam Habib.
Na'am.
Wannan kayayyakin ba.
Wallahi na dan samu kuɗi ne shine sai na ce bari muku sayayya.
To Allah ya buɗa. Ko dai ka samu aiki ne?
A ban samu aiki ba, har yanzu dai ana buga bugan. Kawai dai na fara samun buɗi ne.
Masha Allah. To Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Ai kaga haka yayi. A ce mutum ya ɗan dinga shigowa da ledoci cikin gida. Ai kaga da daɗi.
Ai Umma, daga yanzu kullum sai kin gani da ni da Allah ya yarda.
Masha Allah. Allah ya sa haka.
Amin, ga wannan kuma naki ne.
Dubunnai ne fa.
Ƙwarai?
Allah ya ma albarka.
Amin.
To albishirinka.
Goro.
Wani abu da nake so da kai. Malam. Abin da zaka gaya masa cewa abokinka ne ya baka wannan kaya. Ka san shi da bin kwakwafi da tambayoyi yadda ka san wani ɗan jarida.
Ba da mu haka za a yi.
Mu kashe mu rufe.
Bari in shiga in ci abinci.
Abincinka yana nan a ciki.
Yawwa. Amma ina Kamal?
Malam zaka ce mai tara littattafai. Ina can makarantar kasa yadda ka san alhuda huda haka yake. Shiga ka ci abinci. Wannan kayan arziki a gidanmu haka.
Assalamu alaikum. Ni ne Hajiya.
Ba sai ka yi bayanin komai ba. Na gane ka.
Hajiya, ya kai kika gane ni?
Lokacin da na fara jin muryanka, na haddace ta. Ko a mafarki na ji ta, zan gane ta. Don haka, idan ba za ka damu ba, ina gayyatan ka zuwa gidana gobe.
Kai gidanki ban yi gaggawa ba idan na amsa wannan gayyatar taki?
Ni dai a nan ban ga abin gaggawa ba, sai dai idan ba za ka zo ba.
To shikenan ba damuwa. In Allah ya da zan zo. Abin da kika ce ai shi za a yi.
Yauwa, ko kaifa. Na gode ƙwarai da gaske. Sai gobe?
To na gode, da fatan ana da lafiya lau.
Ni ma na gode.
Yawwa, sai na zo. Ina ka shiga nake ta neman ka tun ɗazu?
Wallahi na je makaranta ne.
Sanda farfesa. Ai ba daga nan ba in dai kai ne. Ga wannan kai ma ka taɓa.
Yaya? Ai na ka samu kuɗi haka masu yawa.
Kaga ba na son yawan tambayoyi, idan kuɗin bai ma ba ka dawo min da abuna kawai.
To Allah baka haƙuri.
Soke kai shiru.
Ni makaranta ma zan tafi, Islamiyya zan tafi.
To sai an dawo.
Sai mun dawo.
Yawwa Allah.
Na gode.
Ban yi zaton za ka zo ba.
Hajiya, wa zai iya amsa gayyata zuwa wannan katafaren gida?
Da Allah ya bi ka bari. Ba na son tsokana. Wannan gidan ne ka tafaren gida?
Kwarai? Ai, biki je kin ga ɗakin da nake kwana ba ne, in kika ɗaki na za ki san cewa gidan da nake ba ƙaramin gida ba ne.
Kaga, yanzu dai bari mu baka ruwa mai sanyi ka fara sha ko?
To.
Talatu? Talatu!
Na'am Hajiya.
Dala kawo bako na abin sha.
To Hajiya. Ina
Lafiya lau.
Wace ce ni?
Ke wata attajira ce wacce take rayuwa ita kaɗai? Ba ta da wata damuwa. Me yiwuwa saboda a baya kin yi rayuwa da wani kuma baki ji daɗin hakan ba.
Ta yaya aka yi ka san haka?
Hasashe na ne kawai ya bani.
To bari na gyara maka hasashenka. Ni bazaura ce. Mijina ya mutu ba mu taɓa haifuwa da shi ba. Kuma ya mutu ya bar min tarin dukiya mai yawa. A halin yanzu ina rayuwa ni kaɗai ne har zuwa ranar da Allah ya haɗa ni da kai.
Me kike nufi da haka?
Za ka gane nan gaba. Kai dai sha ruwa.
Wai na za ki kai ni?
Baka ji na yi waya ɗazu ba? Sai da kai zan yi, gidan yankan kai zan kai ka.
Ashe sata ta saci sata kenan.
Me kake nufi?
A kuma na yi waya da ƴan fashi na ce su tare mu su ƙwace da abin da ke hannunmu har da motar nan.
Da gaske?
A gashi nan ku kina ji na gaya miki ni ma?
To ka gani na janye.
Ni ma na ce ni.
Taɓija. Gaskiya kana fama. A nan anguwa kake?
To ya mutum ya iya da ransa?
Wallahi da sake. Dole sai ka bar anguwan nan.
Hajiya, ya ke ne ma ki ɗaura kanki nauyi a kaina ne?
A'a.
A kinga. Ni fa bana so in zame miki ɗawainiya.
Ba za ka taɓa zama min ɗawainiya ba. Ni ma ai wata rana za ka ɗauki ɗawainiya na, ko ba haka ba? Ko ba za ka iya ba? Kaga, ni abin da nake so da kai, duk abin da na yi maka, ka kaddara kai kai wa kanka. Saboda naka nawa ne, haka nawa ma naka ne.
Eh to na gode.
A'a, kar ka fara Habib. Kar ka yi min godiya. Idan kuma ka min godiya za mu yi faɗa da kai.
To ni yanzu ya zan yi da wannan kayayyakin da kika siyo min gaba ɗaya?
Idan na tafi ka ba almajirai ko kuma ka zuba su a kwata, sai na tabbatar baka son abin hannuna.
Ah, ki haƙuri, me ya zafi haka? Ya zan mai da hannun kyauta baya? Eh?
In ka ci gaba wallahi da mun haka za mu dinga faɗa da kai. Ƙarfe nawa ne yanzu?
Gashi ma ai yanzu ma kin sani gaba ɗaya ma ko zuwa wajen aiki ban yi ba.
Aiki?
Eh. Eh, ɗan da nake ɗan zuwa in je in ɗan samu taro da sisi.
To ai wannan aikin ka kusan daina zuwansa. Gobe ma muna tare ni da kai.
Me yasa?
Saboda ka kusan zama attajiri.
Ina. Inna, wani ko kina kula da shigar yaya kwanan nan a cikin gidan nan?
Wace irin shiga kuma?
Ah, inna, kayansa masu kyau, Sa wannan gobe daban, wayoyi yau in ya shigo da wannan, gobe da wata zai shigo.
To kai kuma bakin ciki kake?
A ni ba bakin ciki ba wallahi, zan yi bakin ciki da abin dan uwana? Sai dai in yi farin ciki.
To sai ka zuba ido kawai.
Amma dai ina a dinga sara ana duba bakin gatari.
Kai kuma kar ka zama mai sa idanu. Ka ji ko? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ya da gani kuma sai kowa ne sai ya shiru.
To fa malam zan da shigowa.
Hello?
Kai.
Now. Now?
Ina za ka je?
Ah, waya nake ne.
Ka ni fa na kasa fahimta wannan aikin naka. Bini bini sai ka mana sallama kai ka tafi aiki ai ma addu'a ka. Na kasa fahimta wani irin aiki ne wannan naka.
To, malam kenan. Ban da abunka. Sana'o'in nan na zamani idan fa ka ce sai an fahimtar da kai yadda abin nan yake fa, za fa a ɗauki aiki mai yawa. Saboda haka kai dai dan Allah kai masa addu'a. Ka ci gaba da yi masa addu'a.
Je ka biyu Allah ya ba da sa.
Habibu je ka Allah ya ba da sa'a.
In ta yawa ma ce.
Sandal.
Yau sannu.
Habib, har yau baka bar labarin ba.
Wannan shine karo na uku ki tambaya na labari na. Kina so ki san me yasa kika damu da sanin labari?
Habib, ina son ka. Ina matuƙar ƙaunar ka. So na haƙiƙa. Na damu da damuwanka. Shi yasa nake so na ji labarinka.
Gaskiya sai dai ki haƙuri. Magana soyayya tsakanin da ke ba zai yiwu ba. Saboda ni ya ɗauka mutunci ko muke yi da ke. Ina ta wacce nake son aura kuma an gama magana. Kin ga ai ba zan ɗora wani abu akan wani abu ba. Kin ga kwantar da hankalinki, wasa nake miki. Ai babu namijin da zai ga mace kamar ki amma ya nuna cewa baya santa. Kin gane ai?
Haba Habib. Wallahi har ka sa zan kashe kaina.
Kar ki kashe kanki. Ina so in gaya miki ni ma I love you.
Kaga gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi.
To ga wannan.
Wannan kuma
Makullin gidan nan ne. Daga yanzu gidan nan ya dawo mallakinka duniya da lahira.
ni? Gidan nan?
Kara da wannan. Takardun gidan nan ne. Kaga sunanka ne a kai ko?
Haka ne.
Ga wannan.
Wannan kuma?
Kin mota ne? Motarka ne. Kaga ga gida, ga mota, ga kuma jari da na baka. Daga yanzu zaka shiga sahun matasan masu kuɗin garin nan.
Amma na
A kar ka fara. Ba na so fa. In ka gode mun ka san za mu bata da kai, ka sani ko?
to Allah ya bar zumunci.
Ta. Amin. Irin na zo gida, yanzu gida ya zauna ka ba za ka ce in zauna ba.
A'a, bismillah, zauna mana, zauna ai. Kin san wai ya zama ba zan fita daga cikin shauƙin ba ne.